Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Tun da aka shiga dajin Husumul Ƙadar, sai da aka shafe tsawon daƙiƙa 200, ko da motsin tsuntsaye ba a ji ba. Al'amarin da ya ƙara jefa tsoro a zukatan su Sarauniya Lasmirat kenan. Lokacin da aka iso inda wannan koguna suke, sai aka shiga nazari. Boka da Yubul Barmas ya dube su ya ce, "A cikin waɗannan kogunan dutse uku ne za mu ɗauko zobunan sihiri, sai dai ba mu isa mu iya gane wanne ne wanda zobunan suke ciki ba. Ƙarfin sihirin tsafi ba zai taɓa tasiri a cikinsu ba, face dole mu shiga zuwa kogo na farko." Lasmirat ta dubi da Yubul Barmas cikin damuwa ta ce, "To mai yana ba za mu koma da baya ba domin mu gudanar da bincike mu gano kogon da zobunan sihirin ke ajiye a cikinsa?" Da Yubul Barmas ya ce, "Ai bisa sharaɗin wannan daji, idan mutum ya shigo baya fita, ko dai ya samu nasarar ɗauko zobunan sihiri ko kuwa ajali ya riske shi a ciki." Ko da gama faɗin haka, sai Boka da Yubul Barmas ya matsa kusa da ƙofar kogo na farko. Ya ɗaga kansa sama ya karanta waɗansu haruffa da aka rubuta da tawadar za'afaran jikin wani allon ƙarfe a saman kogon. Yana kammala karantawa sai ƙofar kogon ta buɗe. Wani irin baƙin tiririn hayaƙi ya sunrano daga cikinsa. Boka da Yubul Barmas ya tusa kai zuwa ciki. Lasmirat, Yaslir da Sunaila suka yi koyi da shi. Lokacin da Sunaila, wacce ita ce ta ƙarshe, ta sanya ƙafarta ta biyu, sai ƙofar kogon ta mayar da kanta ta rufe ruf, tamkar ba ta taɓa buɗewa ba. Lokacin da su Sarauniya Lasmirat suka shiga zuwa cikin wannan kogon dutse na farko a cikin dajin Husumul Ƙadar, sai suka ci gaba da tafiya a cikinsa suna ganin abubuwan al'ajabi kala-kala daban-daban. Wasu lokutan sai su ji alamun takun sawaye a bayansu, amma da zarar sun waiga sai su ga ba su ga komai ba. Haka dai suka ci gaba da tafiyar babu sassauci, har ya zamana sun shafe tsawon daƙiƙa 400 ba tare da an haɗu da wani abu mai cutarwa ba. Suna cikin wannan tafiya ne kwatsam, ba zato ba tsammani, sai su Lasmirat suka ji wani mahaukacin gurnani ya mamaye kogon dutsen gaba ɗaya. Ya kama girgiza tamkar zai rugurguje. Sannan hankali wani takun sawaye ya fara bayyana. Kwatsam sai ga wani mutum ya bayyana tsulum tamkar an jefo shi daga sama. Mutumin ya kasance narkeken ƙato, rabin jikinsa na gwaggon biri ne, rabi kuma na bil'adama ne. Yana da matuƙar tsawo tamkar tsauni, yana da tarin ƙwanji tamkar jikinsa ya kasance na dutse. Fuskarsa mummuna ce mai matuƙar kwarjini da ban tsoro, mai ɗauke da gashin gemu da ƙasumba buzu-buzu babu kyan gani. Wani irin tiririn baƙin hayaƙi na fita daga cikin hancinsa duk sa'ad da ya busar da numfashi. Tabbas wannan mutum ya kasance abin tsoro, domin babu wani jarumin da zai yi arba da shi face ya ɗimauce. Sa'ad da su Sarauniya Lasmirat suka yi arba da mutumin, sai suka firgita ainun. Lasmirat, Yaslir jikinsu ya kama kirma, yana tsuma tamkar mazari. Da Yubul Barmas da Sunaila ne kaɗai ba su yi ba, amma su ma a matuƙar razana suke, kawai dai ƙarfin hali ne irin na gwarazan mayaƙa. Sai da aka ɗauki wani lokaci ana wannan kallon kallo, sai daga bisani ne mutumin ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta wadda ta haddasa girgizar kogon, kuma wani ƙara mai kama da aradu ya bayyana. Ba shiri su Lasmirat suka sanya hannayensu biyu suka toshe kunnuwansu domin ji suka yi kamar za su kurmance. Sai da narkeken ƙaton ya tsuke bakinsa, sannan komai ya samu daidaituwa, kogon ya daina raurawa, kuma su Lasmirat suka dawo hayyacinsu, kuma har su ma sun lura cewa ashe mutumin yana ɗauke da wata gabjejiyar jela wadda aƙalla tsawonta ya kai kamu 40. Narkeken ƙaton ya daka musu tsawa da ta sanya hantar cikinsu ta kaɗa, ya dube su cikin wata irin kakkausar murya mai kama da kukan jaki ya ce, "Ya ku waɗannan bil'adama ma'abota gajeren kwana, shin wane rashin hankali ne ya shigo da ku wannan kogo Bayan cewa fiye da shekaru 3000 babu wata halitta, walau mutum ko aljan, da ta taɓa yin wannan ganganci. Sai dai na san cewa ba wai rashin sani ya kawo ku nan ba, sai domin kwaɗayin ɗauko zobunan sihiri da ke ajiye a ɗaya daga cikin waɗannan kogunan dutse biyar na cikin dajin Husumul Ƙadar. Ina mai tabbatar muku da cewar kun tafka babban kuskure da zuciyarku ta bayyana muku da cewa za ku fita daga wannan daji a raye ɗauke da zobunan sihiri. Kafin mutumin mai siffa biyu ya gama rufe bakinsa, sai Boka da Bulbarmas ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ya kai wannan mummunan halitta, ka yi sani cewa kwarjini da girmanka ba zai ba mu tsoro ba. Shin ko ka manta ne cewa ƙarfi a zuciya yake ba wai a jiki ba? Kuma idan akwai rai, to da rabo, kaga kenan akwai yiwuwar samun nasara a kanka kuma har mu ɗauki zobunan sihiri." Caraf mutumin ya tari numfashin Boka da Bulbarmas ya dube sa yana mai bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan daga bisani ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Tabbas gaskiya ne maganarka, amma fa kar ka manta cewa masu iya magana na cewa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Wani abu ma da ba ku sani ba shi ne, shi kansa matsafi Zarratu Ibn Lauhat da ya sana'anta zobunan sihirin a halin yanzu ba shi da iko da su, ballantana wani bil'adama karan kaɗa miya. Sannan ma yanzu idan kun samu nasarar hallaka ni, ta yaya kuke tsammanin za ku tsira daga sauran musibin da ke cikin wannan daji? Bayan cewa ma kuma a cikinku babu wanda ya san inda zobunan sihiri suke a cikin koguna biyar ɗin. Ko da gama faɗin hakan, sai narkeken ƙaton ya zura hannunsa a cikin wata akwatu ta baƙin ƙarfe da ke kusa da shi. Ya ɗauko wani zabgegen gatari na zallar mulmulallen farin ƙarfe yana sheƙi walwali da ɗaukar idanu. Ya yunƙura zuwa inda su Sarauniya Lasmira suke tsaye. Ko daga naka sai Boka da Bulbarmas ya ɗaga sunguminsa sama yana mai kurma wawan ihu ya ruga zuwa kan halittar. Yaslar ne ya mara masa baya. Hannunsa riƙe da takobi tsirara, Sunela da Sarauniya Lasmirat suka rufa masa baya. Ana haɗuwa aka kacime da azababben yaƙi mai matuƙar muni da ban tsoro. Ana fara wannan gumurzu ne su Sarauniya Lasmirat suka fara gane kuransu, domin ƙarfin saransu su duka huɗun bai kai ɗaya na mutumin mai siffa biyu ba. Domin duk sa'ad da ya kai wa ɗaya daga cikin sara, idan ya zille wa harin, duk sa'ad da gatarin ya sauka a ƙasa, sai kaga ya haddasa rami mai tsawon kamu 20. Idan kuwa a kan dutse gatarin ya sauka, sai kaga ya yi bindiga ya tarwatse. Ana cikin wannan hali ne wani tunani ya faɗo wa mutumin mai siffa biyu. Abin da ya faɗo masa kuwa shi ne, shin menene dalilin da ya sanya ya kasa samun nasara akan waɗannan bil'adama, alhalin bai taɓa fafata yaƙi da wata halitta a cikin abin da bai gaza daƙiƙa 10 ba face ya zare mata ruhinta daga gangar jiki? Tabbas akwai wani abu, ruwa baya tsami banza. Ko da narkeken ƙaton ya zo nan a tunaninsa, sai ya fusata ainun, zuciyarsa ta kama tafarfasa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta faɗo waje. Kawai sai ya canja salon faɗan, ya zamana cewa ya sake zage damtse wajen kai wasu Boka da Bulbarmas miyagun hare-hare fiye da ɗazu, gami da haɗawa da kai musu naushi da bugu hannu da ƙafa. Kaico gaskiyar masu iya magana da suka ce idan kiɗa ya canja dole ne rawa ma ta canza. Faruwar canza salon faɗan ke da wuya sai mutumin ya fara samun nasarar naushin su Boka da Bulbarmas. Ya zamana cewa idan ya naushe su sai kaga sun yi sama tamkar an janye su daga ƙugiya, sannan daga bisani su faɗo ƙasa tim. Idan fuska ya nausa sai kaga hanci da baki na yoyon jini, idan kuma jiki ya nausa sai wajen ya yi tsami, jini ya taru. Amma saboda juriya da bajinta irin ta jaruman duniya sai aka ga sun miƙe tsaye zumbur an ci gaba da artabu. Inda a ce mutum yana tsaye a wannan waje a lokacin da ake wannan artabu ya ga yadda su Boka da Bulbarmas ke yin yaƙi cikin juriya da nacin tsiya, dole ne ya jinjina musu ya tabbatar da cewa sun cika gwarazan mayaƙa masu dakakkiyar zuciya. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne Sunela ta kai wa narkeken ƙaton hari da takwabinta a hannunsa a lokacin da yake ƙoƙarin tarwatsa mata kai. Bisa sa'a sai gashi takwabinta ta yi tasiri a jikin ɗan yatsansa, sai ga jini ya yi tartsuwa. A daidai lokacin ne Sarauniya Lasmirat ta samu nasarar lafkawa narkeken ƙaton sara a ƙafarsa, take inda ta sara ɗin ya haddasa wani ƙaton rami, jini ya tartsuwa gami da feshi. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Sarauniya Lasmirat da Sunela mamaki kenan, domin tun da aka fara wannan yaƙi Hakan bai taɓa faruwa ba, domin idan takubbansu suka sari mutumin, sai dai su ji tamkar dutse suka sara. Tartsatsin wuta ne kawai yake tashi gami da ƙara mara daɗin sauraro. Sa'ad da mutumin mai siffa biyu ya ga raunuka biyu a jikinsa kuma dukkaninsu suna zubar da jini, sai kawai ya yi wurgi da gatarinsa gefe guda, ya taƙarƙare, ya kwarara wawan ihu wanda ya mamaye kogon dutsen, kuma ya haddasa wata ‘yar ƙaramar girgizar ƙasa. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri, mutumin mai siffa biyu ya shammace su, ya gabza musu wawan naushi a fuska cikin zafin nama. A lokaci guda su duka huɗun suka zube ƙasa magashiyan, numfashinsu na fita sama-sama. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.